Zan ba da notice ga masu ƙaryar sunnan nan, masu tahiya coci da sunan da'awa, suna zuwa suna ɗaukar Bible suna karantawa cikin coci, wanda suke tsokano mana nan gaba su ma Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su shigo masallaci su fassara shi yadda suka ga dama in ba a taka ma wannan abun burki ba. To ina so in sanar da su cewa ina sanar da ciwaciwar da suke yi a wannan ɓangaren, su yi hattara, kowa ya ƙoƙari ya kama sana'a kan in waiwayo wannan maganar.
Gaskiya ne.
Domin kullum zaka ji suna cewa ai an samu wata baiwa Allah, ita ma ta musulunta, amma an kore ta a gidansu duka, an anshe mata kaya, saboda haka ana neman taimako. Duk ƙarya ne fa. Ko a ce ai wani ya musulunta, shi ma tsaron shago yake, to mai shagon da ya ji ya musulunta Kirista ne sai ya kore shi, amma kusa kashe shi a gidansu. Duk ƙarya ce, ba inda aka yi wannan abu, duk shiri ne.
Gaskiya ne.
To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai kirkiri wani shiri. Da haka duk wanda ya san yana da wani abun yi, in an samu kai da tsohon dan sanda ne ka koma wannan abun, koma ka je ka nemi aikin dan sanda ka. A kai tsohon dan rawa ne ka koma wannan abun, koma harkar rawarka. Ina tabbatar maka ranar duk da na dawo kan wannan abun, zama ɗaya zan yi in rusa shi.
Gaskiya ne.
Don ƙarya ce, ba wani abu ba ne, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na kayi wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media ba ne? Ka zanna mana kai, sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani, zanna mana ka karanta ta, sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo a hasko ka kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe kafar wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga sanan suna ta musuluntar da Kiristoci. Ƙarya kuke yi, mun san shiri ne, nema abinci ne.
Gaskiya ne.
In kuka sake nema wannan abun zama ɗaya, duk wanda ya san yana da sana'a ya koma ga sana'a shi. Wa'azi yanzu in ka zanna kai duk duniya ana sauraro.
Ƙwarai kuwa.
Kirista ya ji, Musulmi ya ji, pagan ya ji, kowa ya ji.
Kuma aikin ka bai hana wa'azin.
Bai hanawa. In kana wannan aikin na farko, shin ba so kake kai yada addinin Musulunci ba? Wa ya ce idan za ka yi sai ka zama nauyi ga mutane, kuma sai ka riƙa ƙarya kana cewa ga wata bai ko ka gansu tsaye shi da wata ana hira ana cewa musulunta ta ƙarya ne, bakin su ɗaya.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne. Billahi lazi in kuka saki na waiwa, duk wanda ya san yana wannan iya shegin, wallahi tallahi ya kama sana'a, ya kama sana'a. Wa'azi fi sabilillahi ake yin shi, ba sai ka zo kana ta ƙarairayi ana maka bidiyo kana cewa wallahi ga halin da ake ciki, motar mu ma ta lalace yanzu, mashin din mu ya lalace, a samu wani bawan Allah mai kishin Musulunci ya zai mana motar da ya gai. Ƙarya ne, ƙarya ne, billahi lazi ƙarya ne, alarma, ƙarya ce.
Koma sana'a shi.
Eh, ƙarya ne. Kowa duk wanda ya san yana da wata sana'a, in sana'a ka rawa ce da, to kan ma ka mance rawa, yi ƙoƙari ka koma.
Ƙwarai kuwa.
In da kai kuma aikin dan sanda kake, yi ƙoƙari koma harkar ka ta aikin dan sanda, ka koma ka nemi sana'a yi.
Gaskiya ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk radda na waiwai wannan abu, zama ɗaya zan mai in rusa shi kaf, saboda ƙarya ce, shiri ne.
Gaskiya ne.
Shiri ne, ƙarya ce kawai. Ina da saƙo zuwa ga Kiristocin Najeriya. Wato akwai abin da ke faruwa, masu ƙarya suna zuwa har coci su tadda ku cikin cocin ku, su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama, da niyyar suna so su canza ku daga Kiristanci zuwa Musulunci ta hanyar cin mutunci shiga wannan abin ya saba ma abubuwa guda uku. Farko, ya saba ma tsarin Musulunci, ce man ɗaya.
Ɗaya.
Ya saba ma tsarin constitution ɗin Najeriya.
Biyu.
Sannan kuma ya buɗe ƙofar fitina. Idan kuka je kuka fassara yadda kuka ga dama, Kiristocin su dage su ce ba haka fassara take ba, ku kuma ku kafe ku ce wallahi haka take. To yanzu nan gaba su kuma in aka samu wasu daga cikinsu suka riƙa ɗauko Ƙur'anin mu suna zuwa masallaci, su zo su yi mai fassarar da suka ga dama, su ce wallahi haka Ƙur'anin ke nufi. Shin waye fara? Muna da ikon hana su? Muna da ikon hana su? To yanzu ku gaya mani, me zai faru idan Kirista ya ɗauko Ƙur'ani ya shigo masallaci, ya yi mai fassarar da ya ga dama, kuma ya ce wallahi haka ake nufi? Wani irin yaƙi kuke tsammanin zai faru?
Wallahi ba ɗan ƙarami ba ne.
Ya kamata wannan abun ku taka mashi burki. Farko, inda abun ya saba ma Musulunci, idan zaka tattauna da wanda ba musulmi ba, Allah ca ya hujjar shi, shi zai karanta abun shi, ba kai zaka karanta mashi ba. Zamanin Annabi Muhammad da aka tattauna da Yahudu, sai aka ce qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurai mana.
Ƙwarai kuwa.
In kun zo da ita, Fatluha, ku karanta ta, ba wai mu mu karanta ba.
Fatluha.
Akwai wani mai karatu da ya isa ya kai manzo Allah iya karatu? To amma ba shi ya ce zai karanta ba. Ce aka yi qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurar. In kuka zo da attaura, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Shine hujjar da kuka ce akwai attaura, ku ɗauko attaurai ku karanta mu gani. Me ya hana ya ce atluha, in karanta ta ni?
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce fatluha, ku karanta. Amma zancen shi kuma Qur'ani sai ya ce qul ta'alau Atlu ma harrama rabbukum alaikum.
Ƙwarai kuwa.
Ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Dan haka shiga cikin coci ka je ka ɗauko masu Bible gaban matansu da 'ya'yansu kana cin mutunci, wannan abin kwata-kwata ba tsarin Qur'ani bane. Kuma saurara ka ji, ko mu da kaga suna kira mu suna cewa wai dole sai mun zo mun zanna mun yi muƙabala da su sannan ko da za mu ci gaba da yin addinin mu, baka taba ganin hore ni irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Ni ban ga amfanin muƙabala ba, ba mun yi ta a baya ba?
An yi ta.
Shi wa muƙabala wai zannawa za a yi, kai ka yadda iyayen Annabi na wuta, ni kuma ban yadda ba, kuma ba radda zan yadda, kai ma ba radda za ka yadda.
Ƙwarai ku.
Sannan dole kai nufin ka sai na yadda manzo Allah na fitsari tsaye, sai na yadda manzo Allah na da kwarkwata, shine fa muƙabala. Sai na yadda da duk wata kazanta, manzo Allah yana shiga gidan wata mata, duk sai na yadda fa da wannan abun.
Ƙwarai ku.
To ga mana yadda za a yi muƙabala fahimci juna. Yanzu ba ku ga mun zanna da wani wanda ya ce iyayen manzo Allah na wuta ba, muka yi juyin duniya bai yadda ba. To me amfani wannan muƙabalar?
Babu.
To ku yanzu tambayar da zan muku, da kuka shiga coci kuka ce su kawo Bible ɗinsu, ko mu da kaka suna mana wannan muna ƙyale su, muna masu uzuri ne na jahilcinsu. Amma a ka'idar dokar ƙasa, wai ka ce sai ka zannar da ni na gamsar da kai ka yadda sannan in je in yi wannan, ya nuna kai baka san ma constitution ba kwata-kwata. A tsarin doka, a dokar Najeriya, dukkan addinai ba wanda ya yi wani a constitution. Da addinin Musulunci da Kiristanci da bautar dodo da wanda zai ɗauko kankana ma ya ce ita zai bautata mawa, a dokan Najeriya ba su da bambanci kwata-kwata, balle wani ya ce zai hidda ka daga wani ya saka wani.
Ƙwarai ku.
In dai a constitution ne, da Musulunci da bori da Kiristanci a constitution duk ɗaya ne, ba a taɓa cewa wani ya yi wani ba.
Ƙwarai ku.
To me dalilin kada zaka ce kana son sai ka sa na bannawa na yi naka, kuma muna rayuwa ƙarƙashin constitution? Saboda haka idan za ku yi ma Kirista wa'azi, ba sai ka je muhallinsu, ka je cikin matansu da 'ya'yansu kana tozalta musu littafi ba. Zanna ka bi yadda Allah ya ce Annabi ya yi wa'azi: udu ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Ka ji Allah ya kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, amma bil hikimati, da hikima, shine da mutuntawa da karramawa. Ku mutunta juna. Ko mu me yasa kaga muna mangara masu ƙarya sunna da suke mana sharri, suke zuwa suna mana ƙazafi, su yi mana sunan banza? Shi yasa mu jawo ayoyi kuma mu hada da mangara saboda abin da suke mana.
Ƙwarai ku.
Ko baka gane ba? Sun ma iyayenmu sun ce duk mushrikai ne, duk yan wuta ne, sun ware masallaci, shi yasa muke mangara su.
Gaskiya ne.
Saboda haka Kirista, zaman lafiya tsakanin kai da su da mutuntawa. Idan za ka yi masu wa'azi, ba magana ka ɗauki littafin su ka je cikin cocin su kuma ka fassara fassarar ka kuma ka ce dole wai haka ne. Wannan ka saba ma ayar da ta ce qul fa'atu bit tawrati fatu.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Tattaunawan manzo Allah da Yahudawa aka ce fa'atu bit taurati, ku zo da attaura, ba atluha wai ni in karanta ba, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqin. Ba hujjar su bace? To su za su karanta.
Gaskiya ne.
Kai kuma ayar Qur'ani sai ka karanta. Saboda haka sai ai abun cikin mutunta juna, amma ka je ka hirgice cikin masallaci, kuma duk cikin ƙungiyoyin da ka sani ba waɗanda ke zuwa coci su je su yi ma Kirista wannan abun, wallahi sai masu ƙarya sunna.
Haka yake.
Su kaɗai ke yin wannan. Saboda haka ku taka ma wannan abun burki, don ya saba ma musuluncin, ya kuma saba ma dokar tsarin mulki. Ba dalili. Ai wa'azi gamsuwa ne, kai wa'azin ka can, shi Kirista ya saurara, shi ma ya yi nashi. Saboda haka idan ka kawo dalilai da hujjoji, idan Kirista ya gamsu da musulunci sai ya bari, sai ya koma musulunci, shikenan. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku taka ma wannan abun burki.